Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, a yanzu a karo na biyu zamu tattauna game da fitinar kama Sarkin Gobir, inda a wannan karan zamu gabatar muku da saƙon Sheikh Abdulrahman Azzamfari zuwa ga 'yan bindiga game da kama wannan bawan Allah. Ba shakka an yi ba daidai ba, an aikata kuskure mai girman gaske saboda wasu manufofi na siyasa da wasu manufofi na neman duniya. Sai dai Ubangiji yana madakata, Ubangiji subhanahu wataala kewaye yake da azzalumai, mai iko ne akan ya aikata musu abin da ya ga dama. Bari in sa muku jawabin Sheikh Abdulrahman Azzamfari, domin duk sakonnin da suka shafe ni na riga na bayar a shirin da ya gabata Al-Furqan. Dan haka yanzu bari mu saka muku jawaban Sheikh Abdulrahman Azzamfari hafizahullah.
Sarki mai daraja, ku kara shi ga duniya yana da hannu ɗaure. Wannan Allah ba zai taɓa barin ku ba. Ba ku kyauta ba. Kun ci amana, kun ci amana addinin Musulunci, kun ci amana hillanci, kun ci amana makwabtaka, kun ci amana zaman tare, kun ci amana tarihi, kun lalata muna suna. Ba ku kyauta ba abin da kuke yi. Allah tabaraka ta'ala ya shirye da ku, Allah ya shirye da ku idan kuna da rabon shirya. Idan ba ku da rabon shirya, Allah tabaraka ta'ala ya miƙa ku hannu kamar da miƙa Fir'auna hannu. Allah ya miƙa ku hannu kamar da miƙa ainihin Namarud. Allah ya miƙa ku hannu kamar da miƙa mutanen Adawa da Samudawa. Wallahi kuna da ƙarfi. Babban dubara za ku shine ku yi maza kafin Allah ya kama ku, ku tuba. Sun kama sarkin, mai martaba Sarkin Gobir, suna gana mashi azaba. Kuma ni dai na ga jini a ƙirjinsa ya wanke abin gan shi da ko sun ƙwaƙwale masa ijiya ne ko dai ya aka yi. Na dai ga ijiyar ta yi ta zama wata iri haka nan, kamar dai ƙwaƙwalalar ijiya, ga kuma wani irin jini dai ɗaya santa da ijiyar. Ni dai ban san abin da an ɗare hannayensa a baya, yana neman agaji ga duk al'ummar duniya baki ɗaya ma kawai, cewa a zo a taimake shi a ceci rayuwar shi, a biya kuɗin da suka saka. In ba haka ba, daga jiya, daga shekaran jiya ne Laraba, shi kenan tasa ta ƙare gaba ɗaya. Kuma an nuna har da wani ɗan sarkin Gobir ɗin Nijar. To, Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba mu mafita, kuma Allah ya ba su mafita. Mai martaba Allah ya ba shi mafita, da shi da sauran waɗanda suke a hannun 'yan bindiga. Wato a nan ne nake isar da saƙo ga 'yan bindiga. 'Yan bindiga, abin da kuke yi a cikin dazuzzuka ya saɓa ma tsarin addinin Musulunci, ya saɓa. Kuma wannan amana da kuke ci, na rantse muku da Allah wanda ya halicce ni ya halicce ku, Allah ba zai baku ba. Ina rantsewa da Allah, na rantse da Allah da girmansa da sifofinsa cewa abin da kuke yi na cin amana, na zalunci, na tozartar da mutane masu kima, masu daraja, da sace-sacen dukiyoyin mutane da kuke yi, da matsa mutane a wajen su kawo kuɗin fansa, wallahi tallahi Allah ba zai taɓa barin ku ba. Iya kawai babban abu shine ku yi gaugawa ku tuba, ku riga Allah tuba, bi ma'ana ku riga ku tuba kafin Allah ya danƙa ku hannun da ya dace da ku akan irin wannan aiki da kuke yi na ta'addanci. Ku gaugauta, kuma ku sani kuna da lokaci, lokaci ne Allah ya baku, kuma lokacin zai kawo, zai kai ƙarshe. Yadda kuka san Fir'auna, ku dai musulmi ne, ku dai musulmi ne. Yadda kuka san Fir'auna ya yi zamani, ya ci amana, ya yanka jarirai, ya yi fyaɗen mata, ya yi komi, kuma yau ya zama tarihi, kuma yana can cikin azaba Allah. Haka kuma naku ƙarshe zai zo. To dubara da za ku yi shine a wannan ta'asa da kuke, ku gaugauta ku tuba. Ku inda kuke manya da kuke sawa ana kamowa, ku gaugauta ku tuba, kuma ku tirsasa yaran ku su tuba.
Wannan shine abin da ya fi. Kuma ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma yankinmu na arewa ta yamma, ku tausaya mashi, ku tausaya ma al'umma. Mu dai Fulani kun zubar mana da mutunci, kun zubar mana da daraja gaba ɗaya, kun hana mu ma fito mu ce mu su suwaye. Kun zubar da mutuncin wannan ƙabila gaba ɗaya. Mun san cewa an zalunce ku kuma ana zalunta ku, tabbas babu abin da ba a yi maku ba na cin mutunci da ƙanshe gonakai da kwashe shanu, ɓangaren abin da shafi abin hakimai, dagatai, emiyoyi, 'yan sanda, alkalai da duk sauran masu zalunci sun zalunce ku. Mun sani, muna sane. Amma martanin da kuke mayarwa ga al'umma wanda ba su ji ba su gani ba, ko da wanda ya zalunce ku Allah ya hana ku yi mishi ta'addanci. Ko da wanda ya zalunce ku, iya idan za ku yi shine faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada alaikum. Haka Allah ya ce. In ka kasa hankurewa wanda ya maka ta'addanci, to kai mashi ta'addanci irin ta'addancin da ya maka. Amma ku kun sani tsakanin da Allah abin da kuke wa al'umma, al'umma ba su yi muku haka nan ba. Sarki mai daraja ku kara shi ga duniya yana da hannu ɗaure, wannan Allah ba zai taɓa barin ku ba. Ba ku kyauta ba. Kun ci amana, kun ci amana addinin musulunci, kun ci amana hillanci, kun ci amana maƙwabtaka, kun ci amana zaman tare, kun ci amana tarihi, kun lalata muna suna. Ba ku kyauta ba abin da kuke yi. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da ku, Allah ya shirya da ku idan kuna da rabon shiriya. Idan ba ku da rabon shiriya, Allah tabaraka ta'ala ya miƙa ku hannu kamar da miƙa Fir'auna hannu. Allah ya miƙa ku hannu kamar da miƙa ainihin Namarud. Allah ya miƙa ku hannu kamar da miƙa mutanen Adawa da Samudawa. Wallahi kuna da ƙarfi. Babban dubara za ku shine ku yi maza kafin Allah ya kama ku, ku tuba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan sako ya isa wurin wannan 'yan bindiga. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Yanzu duk wanda ya dubi midiya daga jiya zuwa yau, kaga abin da ake yi ma mai martaba Sarkin Gobir na Isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki mai daraja a jihar Sokoto ƙarƙashin daular Usmaniya, a je a kai bawan Allah nan daji, a ɗaure mai hannuwa, a riƙa dukan shi, duk ga jini ya ɓata jikin shi. Wace irin musiba muke ciki a ƙasar nan? Dubi yadda aka yi ma Sheikh Sani Yahaya Jingir a 'yan taya. Dubi yadda aka taɓa yi ma Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim, aka ɗauke shi, aka kai shi daji, aka ci gaba da wulakanta shi. Dubi yadda aka yi targeting ɗin General Muhammadu Buhari a Kaduna kafin ya hau gadan nan. Dubi yadda aka yi ma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Dubi yadda aka yi ma Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi zai zo masallaci. Wace irin musiba muke ciki? Kai ka ce ba mu da security a ƙasar nan, amma dubi ranar da aka fito zanga-zangan nan, dubi yadda aka raba sojoji a jihohi da garuruwa. Ashe duk muna da wa'innan security, amma wa'innan bandit ɗin suke kwance a daji suka hana mu sakewa. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
Assalamu alaikum. Ranka daɗe, game da maganganun da mun ji suna yawo cikin gari game da harkar ganin watan ga. To shi na mun ka so mu jiya daga bakinka.
Bandit da kidnappers, a cikin 'yan bandit akwai yarurruka daban-daban wanda mu shaida ne an sha kama su. Wani ma ka gan shi Inyamuri ne a ciki, wani Bahaushe ne, wani kaza ne, ba sai zallan Fulani ba ne. Don haka shi yasa muke wannan magana. Amma mu mun sani lallai da yawa daga cikin ƙabilun Fulani sun iske kansu a cikin harkar mai, a cikin wannan harka na kidnapping. Yanzu sun canja salo.
Duk wanda yake alaƙa da social media zai ga kwana biyun nan abin da suka yi. Sarki na Gobir, babban mutum mai mulki da daraja da tsufa wajen kusan shekara 70 da ga tsufa ya kama shi, suka kama shi da sunan neman kuɗin fansa. Allahu a'lamu, su ne suka dake shi, a'a faɗuwa ne, idon shi na wannan gefen kusan idon ya samu matsala, jini ne ya malala har ya ɓata masa riga gabaki ɗaya. Hannayensa duka biyu kuma a baya haka a ɗaure. Ba zagi yayi ba, ba kashe wani yayi ba, ba komai yayi ba, irin wannan cin mutuncin. Na rantse da girman Allah, Allah ba zai bar al'umman da za ta aikata wannan cikin lafiya. Ai a kwanan nan su irin waɗannan ɓarayin daji su gane kamuwar Allah takan iya zuwa a kowane irin lokaci. Kwanan nan mun samu labari, rahoto ya tabbata duk duniya ana gani a social media. Wani ne ya je kashe su wajen sama da mutum 200 a cikin jirgin ruwa, Allah ya kifa su da bindigoginsu da komai suka mutu. To kamar yadda Allah ya hukunta wasu daga cikin irin waɗannan 'yan bindigar sun hau ruwa za su tsallaka ya kife su suka mutu. To na rantse da Allah, haka Allah zai iya zuwa a jejin da suke ɓoye, Allah ya maganin su da irin hukuncin da ya ga dama a kansu. Muna musu adalci iya adalci, mun sani muna cewa an zalunce su, an cutar da su, an bar su cikin jahilci, an bar su ba su san romon demokuraɗiyya ba a jeji, an yi kaza, an yi kaza, an zalunce su da yawa daga cikin su har suka ɗauki makami, wanda har ya kai mun an sani a wajen karatu muna cewa gwamnati ta tausaya a nemi mutanen nan a sassauta, a yi sulhu, a yi kaza, a yi kaza. ‘Yan sa kai da suke cutar da su muna magana a kai, muna cewa ‘yan sa kai su daina taɓa wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ko da maman mutum da baban mutum, ma'ana ko da ma'ana uwa da uba sun haifi mutumin banza, ba mu ce a je a taɓa uwa da uba ba, saboda ba su suka sa shi yayi ba. Don ka haifi mutum, ai in ji Malam Bahaushe, ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. Muka ce musulunci ba ta yadda wani mutumin banza ko ɓarawon daji don yana cutar da mutane shi ya gudu a zo a sami maman shi ko baban shi ko ƙanninsa a cutar da su. Ashe ba mu muku adalci ba? Don me salon ya canza yanzu daga cikin azzalumai a ciki su kama mutum mai yawan shekaru, mai muƙami, su masa irin wannan walaƙancin? Kuma a hakan ana neman kuɗin fansa. Wannan mutumin ko a haka suka bar shi sun riga sun gama da rayuwar shi. Irin waɗannan masu yawan shekaru ba za ka rasa su da cututtuka irin na hawan jini, irin na ciwon suga da sauransu.